Ɗauke da sanarwa a ciki. Malamai suka ce shi kiran sallah abu ne da a farkonsa yake nuna kaɗaita Allah, tabbatar zatin Ubangiji. Abu na biyu daga ciki yake tabbatar da wahadaniya ta Ubangiji. Abu na uku daga ciki tana tabbatar da manzancin manzo sallallahu alaihi wasallam risalarsa. Sannan kuma abu na huɗu shine yana kira zuwa ajiya tafi zuwa wurin aikata sallah. Abu na biyar yana magana akan cewa a je zuwa babban rabo, shine bin umarnin Ubangiji. Sannan kuma aka cika shi ne salati ga salami ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa shi kiran sallah ya tattare abubuwa da yawa. Wato malamai a tsakanin su sun yi saɓani akan cewa shi kiran sallah ɗin da ake magana farilla ne ko sunna ne ko musahabi ne. Akwai daga malama da suke ganin cewa shi zancen da ya fi shura sallar azhar kenan. Sai malaika Jibril ya zo yi sallar azhar, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah. Da al'asar, lokacin sallar al'asar, malaika Jibril ya sauke sallar al'asar, manzo Allah ya yi sallah. Da magariba malaika Jibril ya sauke ya sallah, manzo Allah ya yi sallah. Da isha malaika Jibril ya sauke ya sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah. Da asuba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, malaika Jibril ya sauke ya sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah. Sai malaika Jibril ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shine lokutan sallah. To bayan an farlanta sallar, to yaya za a sanar da lokacin sallah? To nan sai aka yi ta saɓani tsakanin sahabbai, ya za a yi? Aka zauna ana tattauna shawara. Daga cikin shawarar da aka tattauna, akwai wanda suka ce to idan lokacin sallah ya yi, abin da ya kamata a kaɗa ƙararrawa. Sai suka ce a to an yi kama da nasara kenan, don su ne suke kaɗa ƙararrawa a wurin ibadarsu. Wasu daga ciki suka ce a idan lokacin sallah ya yi, abin da ya kamata kawai a busa ƙaho. Ya ga ya majusawa su suke wannan. Sai wasu suka ce a kawai duk lokacin sallah ya a tashi wuta, sai a ga tsirinta, sai a sanar da lokacin sallah ya. Aka ce a'a, wannan Farisawa su suke wannan. Su da sai wasu suka ce to abin da ya kamata, kar a kaɗa ƙararrawa, kar a kunna wuta, a sami itace na bishiya wanda yake busasshe, amma ɗan ice kala kala ne. Akwai wanda za ka haɗa sai ka je ƙara, to aka ji an buga wannan da ƙarfi sai a ce lokacin sallah. To ba a yanke shawara ba, wasu suna kallon cin da wannan ya saba wa duk ragowar, wala Allah ya zama mai sauƙi sauƙi. To bayan dare ya yi, sai ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Zaid, sai ya yi mafarki ga wani mutum ya zo ya kama hannunsa yana tawafi da shi, yana kewaye ɗakin Allah da shi. Sai karanta masa kiran sallah. Da ya gaya masa, shi ne sai kake ji a hadisi yana cewa ɗafa bi rajulun wa ana na'imu. Wani mutum ya yi tawafi da ni ya kewaye ɗakin Allah, ni ina bacci. To da asuba ta yi, zai gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma la ru'ya haqqu, wallahi wannan mafarkin gaskiya ne. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa a karanta wa Bilal shi kiran sallah. Abin da ya sa, saboda kiran sallah ana son mutum mai amsa kuwa, mai sauti. To a lokacin su kaga ba ya speaker ko wani Azana ya biya kiran sallah, wa yutir iqamata, ya iqama daidai. Kiran sallah kai Allahu akbar, Allahu akbar, ai bi kai ko ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kar ka ce rasulillah, kar ka ce rasulallah, sai dai ka ce rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah. Kaga yi biyu kenan ko? Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Shine an umarci Bilal ya biya kiran sallah, wa yutar iqamata, yayi iqama ɗaya, iqama kuma Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salati, hayya ala falah, qad qamatis salati. Ita kaɗai ce, shine illa qad qamatis awtarwa, sai dai qad qamatis salati, qad qamatis salati. Shi yasa hatta qad qamatis salati wasu suna yin biyu, wasu kuma za ka ji sun yi daidai. An fahimta? Ba za a kiyaye wajen kiran sallah. Kar ka zo za ka yi kiran sallah kan ba a yin madda a kan alifi. Allahu akbar, kamar kana tambaya shin Allah ne girma ne? Istifhami. Saboda shi a alhamza ita ce asali a istifhami. Alhamzatul asali bil istifhami min zaka tasasu bil idami. Ita istifhami da a shi alhamza ita ce ta farko, ita ce asali ba istifhami. In ka ce ja'a zaidu, zaidun ya zo, kana sa alifi alhamza a ja'a zaidu, ai ya koma tambaya ke. Isa ba a cewa kuma ba ka zuwa yi ka ce ashhadu an la ilaha, ka ce ashhadu an la ilaha illallah, kana cewa na shaida ba babu abubuwa da daga kana tambaya, kake tambaya. Sannan ba a yin madda ba a ce Allahu akbar, ba a yin kuma giggibi. Kai tsaye ake tafiya. Allahu akbar, Allahu akbar, shikenan. Ba a yin wannan abin da ake a dinga wannan, duk ba tsari ba ne ba. An fahimta? Yawwa. Sannan haka wajen ha'i na sunan mai sallallahu alaihi wasallam, ashhadu anna muhammadan, ba mu ban kaka sa ba mu ba. Saboda shi yana daga sirrin faɗa sunan mai sallallahu alaihi wasallam, duk yadda yake za ka faɗi makarijin hurufin sai ma ka ji sanyi a zuciyarka. Saboda ha'i ne ba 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 ce. An gane? Ba kuma Muhammadu ba, ba ɗigo ba ne. Ha'i ne. Saboda haka sai an kiyaye. Kuma ba a can kace hayya ala sala, shi abin da kake faɗa kana cewa Allah mai girma, Allah mai girma. Ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, ka ce da ba a cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo ne Allah. Sai ka ce hayya ala sala, kar ka ce sala. In ka ce hayya ala sala kawai, to ka ce a tafi zuwa kunan wuta. Sala ku ne ma kenan. In ka ce hayya ala fala, to ka ce a tafi zuwa daji. Sala ai hayya ala salati ne, saboda marbuta ce ta yi marbuta ce kake cewa hayya ala sala. Sannan kuma ka ce hayya ala fala, a tafi zuwa sallah, mu tafi zuwa babban rabo. An fahimta ko? Allah ya tabbata.
Amin.
Wala bi Juhaifata, an karɓo daga Abi Juhaifata wa bin Abdullahi Suwa'i, shi ne wa bin Abdullahi Suwa'i. Shi wannan Abi Juhaifata din a cikin sunansa da sunan babansa akwai saɓani tsakanin malamai, amma zancen da ya fi shura a ce masa Wahab ɗin shi ne abin da ya aka ce sai na Allah ya kara masa yarda Baiwa na alheri. Haka nan kuma yake ce masa Wahabullahi, dan baiwa daga Ubangiji. An ce sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rawaita hadisai guda 45 a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Buhari da Muslim sun hada kan guda biyu. Buhari ya kaɗaita da hadisai guda biyu, Muslim ya kaɗaita da hadisai guda uku. Ya zauna a Damashq ƙwarai kuwa, sannan kuma har aka ce ma ya gina gida a can. An ce ya rasu ne, manzo sallallahu alaihi wasallam ya rasu a lokacin shi Wahabu ko balaga ma bai ba a lokacin. Da haka kuma ya rayu tsawon rayuwa, har ma sai na Allah ya kara masa yarda lokacin halifancinsa ya sanya shi wakili a dangane da baitul mali, kamar treasurer kenan ko, ya sa shi matsayin treasurer. Ya halarci yaƙoƙi da yawa tare da shi sai na Allah ya kara masa yarda. Wani irin halitta da Allah ya masa shi wa bin Abdullahi Suwai, in ya ci abinci da daddare to da safe ba zai ci ba. Su da su zaɓe ba su uku ake cin abinci ba a lokacin manzo, so biyu ake ci, da safe da daddare shi kenan. To shi in ya ci da safe to ba zai ci da daddare, ko kuma ya ci da daddare ba zai ci da safe ba. Wannan halittar sa ce, kar ka ce za ka yi kai da kake da kansa to ba ruwa. An fahimta? Kowa halittarsa daban, haka Allah ya kowa halittarsa daban. Yawa, Allah ya kara masa yarda. Kuma ya rasu a shekara ta wato 74 daga hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin halifancin Bishir bin Marwana a Kufa. To shi ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na ji gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa fi qubbatin hamra'a, shi yana cikin wata ƙofa ja min adadin ta fata. Kala ya ce fa kharaja Bilal, sai Bilal ya fito bi wudu'in, da ruwan alwala, fa min nabihin wa na'ilin. A cikin mu da muke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai, akwai nabihu wanda suka tara hannu, in ruwan ya taba jikin manzon Allah sai su tara hannu su samu, shine nabihu. Wa na'ilu, akwai kuma wanda shi na'ilu shine wanda ya samu daga nabihu. An gani kai yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana alwala haka, sahabbai ne kewaye shi suke, wani ya zira hannu, wani wannan ya zira ke sai ya zira kafarsa ta ƙasa. Kowa so yake abin da ya taɓa jikin manzon Allah ya taɓa jikinsa. Shi yasa sai wani ya zira hannu, shine nabihu. To kai wanda bai samu ba, ni da na samu, sai ce mu gani ka samu ya mun, sai ya ce shafa. To wannan shine nabihu shi kuma. An fahimta? Wanda ya samu nabihu, wanda ya samu daga wanda ya samu shine na'ilu. Yawwa. Yasa za ka gani wasu malamai sun yi littafi a tabarruku bi asarin nabi, neman albarka da abubuwan da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da su, kamar yadda za a gani hadisin Jabiru, Allah ya kara masa yarda, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo ya duba ni, ba ni da lafiya, da Jabir bin Abdullahi. Ya ce a lokacin ba ma na kiyaye me yake damuna. Ya ce sai manzo Allah ya yi alwala, da ya alwala sai aka tare ruwan alwala, ruwan alwala da manzo Allah ya sai tattara ruwan sai ya zuba mu, ya yi mun addu'a, ya ce sai ya ji sauƙi. Yasa a hadisin wato sulhul Hudaybiya daga ruwayar Usman da Marwan yake cewa, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaki idan yayi, ya ce sahabban manzo Allah sai su ta rububi, kowanne so yake ya taba ya shafa jikinsa. Yace ba yadda za manzo Allah ya kaki face ya ba da a ɗaya daga cikin hannayen sahabbansa. Yace in suka yi kuma sai su shafa a fuskar su baki ɗaya. Yace idan manzo Allah bai yana alula, kai ka ce ko kawa za a yi a wajen taron ruwan da yake alula, sallallahu alaihi wasallam. Yace to fakara da nabi, to sai fakara da nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, wa alaihi hullatun hamra, a tare da shi akwai tufa ja. An san tufa ko? Eh? A to ai akwai riga set ɗin da ake sawa da jubba. Eh, to ai alkyabbar daban.
Jubba daban.
A'a, gani yau a akwai, yauwa, akwai riga da za ka ganta
Ka ganta kamar babbar riga amma hannun mutum ne, hannu ne ta normal, kamar babbar riga.
ita hannun nan a dake yake, a nan a dake yake.
Eh.
Za ka ganta nan yana fitowa, sannan akwai yan cikin ta, ita falmara ɗin a yan ciki ce, kuma ai falmara ɗin hawa uku ce, a biyu ce. Akwai falmara mai dogon hannu, sannan kuma akwai ƙarama, sannan kuma akwai ita babba. An gane? Za ka ganta ta baya akwai har yan Morocco ma akwai.
Akwai.
Yawwa. To wannan Ita wannan jubba to za ka kai Laraba da masu jubba suka fi sawa. An fahimta? To Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa ja ta jubba. Wato da tsakanin malamai akwai saɓani, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa abu ja ko bai sa ba. Kamar yadda an yi saɓani tsakanin malamai, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa tufafi baki ko bai sa ba. To yana daga hujjar daga waɗanda suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa tufafi ja shine wannan hadisi. Waɗanda kuma suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa bakin tufafi, Jalaluddin Suyuti sai ne littafi sunan littafin Al-Munjalil Fuadi fi Lafsi Sawadi. Akan cewa Al-Munjalil Fuadi yayi wa zuciya fi lafsi sawadi a cikin sa bakin tufafi. Har ma yake cewa lokacin da manzon Allah ya fata Makkata, rawanin da manzon Allah ya sa baki ne ya saki jelarsa bayansa. Kan ya zo ila bayan sabihi, kamar ni ina duba zuwa farin bakin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata wadda manzon Allah ya alwala wa asara Bilal, Bilal ya kira sallah. Fa ja'altu atatabu fahu, sai na hadin na bin bakin shi Bilal. Ha huna wa ha huna, kamar haka da haka. Ya ƙuli yana faɗa yaminan wa shimalan, dama da hagu. Hayya ala salah, hayya ala falah. Ma'ana idan ka zo kiran sallah za ka kalli gabas ne kai tsaye, kana da alula a tsaye za ka yi. Sannan idan ka zo kana kiran sallah, sannan kiran sallah da kake kai tsaye alƙibla za ka kalla. Abin da ake yi sai ka zo hayya ala salah sannan za ka kalli dama. Hayya ala salah, an gane ko?
No.
Hayya ala falah yaminan wa shimalan ke. Sannan ba a juyawa idan kana za ka yi dama ka hayya ala salah, hayya ala salah, ba haka ake ba. Kana tsaye a tsaye za ka kalli yaminan wa shimalan. An fahimta?
Karam kallah. Yanzu misali duk da akwai mic yanzu sai an juya ne.
Eh, zuwa bayan kai ba zai canza umarnin Allah.
Allah ne sallah.
A suna cewa ne ana
Suna cewa, ina cewa annabi ya kake da magana. Inda manzon Allah ya ce yamina wa shimalan, ai ba sauke wannan.
Wai shi malam an
Ko ita ce a hannun ka zo sai ka taɓa ganin sauti da ya kai ƙarfin sautin harami? Eh?
Babu.
Akwai sautin da ya kai sautin harami? In liman ya ce ehem daga nan kana mawa kana duke masu gashi.
Ya fi biyu ke.
Ehem kawai ya ce. Amma ka je ka kalla ko a Makka ko a Madina ana kiran sallah aka zo sai liman sai ya yi haka, sai ya yi haka. Haka ne ko ba haka ba? To kul ka ji ko? In aka ce manzon Allah ya ce abu, zuwa zamani baya canja faɗin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh. Fa hasbu khilafu bayna da wa ghayrihi yarahu labiban ghayr ayna amai. Ai cewa a ce mutumin da za a ce a kafa sabanin manzon Allah ya ce ka ce wani ya ce, kai da za ka ce wani ya ce, a ga mutum mai hankali ba dutsen makanta ba. Idan sara khairun nasu sautu wara ko ya kalla yawan wal masiru ba'idu. In dai aka ce manzon Allah ya bi hanya, to sautu wara abu sai ya zama ni ma a bayan hanyar ne. Bayan Allah ya wa ummu ya dame wa wani wurin almasiru ba'idu, tafiya sai ta zama mai nisa, ka ji ko? Sun lahu ala zata sana aka miƙo masa fagiri fata kaddama ya gabato fasallar zuhura rak'atayn, ya sallaci Sannan alfijir ya keto, sannan sai a yi kiran sallah, sannan a yi as-salatu khairun minan nawm. Abin da yake sananne ma'arufi a gurin malamai shine akwai abin da ake kira yanzu misali ana cewa rana da wata kamarani, tasniya ne guda biyu. Kaga shamsu daban, kamar daban, amma ana ce musu kamarani. Ana cewa sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar umarani. Ana cewa sunan sayyidina Abubakar Abubakar, sunan Sayyidina Umar Umar, amma ana ce musu umarani. Suna ka shi yasa da kiran sallah da iqama ana ce musu azanani, kiran sallah guda biyu. An fahimta? To abin da ake nufi aka ce ka sanya as-salatu khairun minan nawmi a hadisin Abu Mahzura, ka sanya as-salatu khairun minan nawmi fi awwali azanika, a farkon kiran sallah ka, ana nufin a kiran sallah ba a tsara iqama ba. Wannan ta sa duk yadda ka kai da abu yau ka je Makka ko Madina ba za ka taɓa ji an ce as-salatu khairun minan nawmi kafin sallah ko ana ba, sai san lokacin alfijir ya fito sannan za ka dace as-salatu khairun minan nawm. Saboda wannan shi ne abin da malaman hadisi suka tabbatar da shi. Ko a nan ƙasar ba san as-salatu khairun minan nawm ba sai dai shekaru nan. Saboda abin da malamai suka dogara da shi akan as-salatu khairun minan nawm kafin alfijir, bayan alfijir ya fito, shi ya fi inganci, ya fi tabbatuwa a ilimi fiye da ayi as-salatu khairun minan nawm kafin fitowa alfijir. An fahimta? Shi Abdullahi da Ummi Maktum shi wanda haƙƙinsa aka saukar da abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma. Wani Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, an karɓo daga hadisi Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da gare shi, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce idza sami'tum, idan kuka ji kiran sallah, ko kulu misla ma yaqulu, ku faɗi irin abin da mai kiran sallah yake faɗa. Yadda yake faɗa yake kiran sallah sai ku faɗa. In ya zo kuma hayya ala salah, hayya ala falah, sai ku ce la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. An fahimta ko? Yawa.
Wallahu.
Na.
Idan kuma ya ce wannan hayya ala sala bayan yayi wannan na kiran asuba kullu alfajr salatu khairun minan nawm.
Na. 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 Na.
Shi kuma fa saboda akwai wani liman da muke sallah sai ke cewa shi ba za ka maimaita ba, akwai abin da ake faɗa shi ma daban.
Kamar ga lokacin da zaka ta salatu khairu minan nawm, sai a ce akwai abin da zaka faɗa.
Sai as-salatu khairun minan nawm. Idan akwai wani abin da ake faɗi ba sai dai ba shi wannan ba ka maimaita shi.
Ba za ka maimaita salatu khairu minan, ba idan za a bi ta umumin hadisin da ya ce fa qulu misla ma yaqulu, abin da suka faɗa za ka faɗa. In ya ce wani abu ake faɗa, to me ake faɗa?
Shi ne ya faɗa abin to ni ba riƙe ba ne gaskiya.
A to haka annabi ya faɗa.
Ni ma ban taɓa ji ba gaskiya.
To shi kenan. Wannan abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shi ne wa qulu misla ma yaqulu mu'adhdhin, ka faɗi irin abin da mai kira sallah yake faɗa shi za ka faɗa. Ya kai bani?
Na.
Bayan da su ba da hadisi na wani. To babu istiqbalil qiblati, babu da yake magana fuskantar al-qibla. An Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi bin Umar, Allah ya kare da gare su, annabi Nabi sallallahu alaihi wasallama, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana yusalli ala zahir rahilatihi, manzon Allah ya kasance yana yin nafila akan abin hawansa. Ai su kana wajhuhu, duk inda fuskarsa take. Yu'minu bi ra'si, yana nuni da kansa. Wa kana Ibn Umar ya qalahu, Abdullahi dan Umar ya kasance ya qalu, shi ma yana aikata haka. Wa fi riwayat, a wata riwaya, kana yutur ala ba'irihi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin wuturi akan abin hawansa. Wani Muslim, a riwayar Muslim, gaira annahu la yusalli alaiha maktubata, sai dai cewa baya sallar farilla akan abin hawa. Wani Buhari, a riwayar Imam Bukhari, illa al-fara'ida, banda sallar farilla. Ashe ba a yin sallar farilla akan abin hawa. Shi yasa idan zai sallar nafila akan abin hawansa sai ya fara sai ta kalli alƙibla, sai ce Allahu akbar, sai kuma ya kaɗa ta, nuni yake yi. Yanzu kamar kai to za ka iya hawa maka kai? Tambaya ce. Za a yi? Kun yi shiru.
A za a yi sallah kan abu ma.
Na? Shi ma abu hawa ne, amma ka saki babur ba.
Waɗuwa za a yi.
Sai dai idan mutum yana mota ana tuƙa shi.
Yana mota ana tuka shi, ba shi nan ba tuka shi ake ba.
Ana tuƙa shi yawa. Allah ta nafila ce.
Tana ba to tuka shi ake.
Ai kamar dokin zai na iya driving ɗin kansa.
Shi ne.
Dokin ko jakin.
To kiyasi kai.
Ai in ka hau doki
Malam.
Na.
in ya san inda za a je ko jaki yana tuƙa kansa ba tare da sai ka tuƙa shi kai kwantar ɗinsa ba.
Nan Izziya ba taka bace ba ɗan ba mai kamalan gawa.
To yanzu shi mai tuƙi ne, shi ne kwatankwacin dokin?
Yawwa, eh, shi ne to.
Ai shi mai tuƙi mutum ne.
Mm.
Zai koma ƙarƙashin wai kada kuma la ta'lamu.
Wa ya karɓi ma la ta'lam, a ba a motar aka ce ba. Wa ya karɓi ma la ta'lam, ai da yawa ma.
Kai da wani bugala wal hamira li tarkabuha wa kuma la ta'lamu.
Eh, abin da nake magana yanzu, idan kana tafiya kana tuƙawa kai, in ka buge wani ba. A kawai shi kai.
Malam, shi ma dokin ai a tsaye ake yi.
Wa ya ce maka?
Ta idi.
A to ita ce wannan.
Sallah dai ai ba nafila ba ce ita ma.
Eh.
In aka je idi mai doki baya
Ai ba idi aka ce ba.
Mm.
Mai doki a wannan shi ya ga dama, amma ba
eh, sai
Mm.
taɓa samun cewa manzon ya sami idi a kan doki ba. Ba taɓa samu. Shi idi za mu zo mana ku. Akwai abubuwan da yanzu misali ka kabar bari na sallar farilla, ka ga su Allahu akbar, Allahu akbar kake kallo.
Mm.
To kabar kabbara ta sallar idi wannan wanda ake tayarwa kamar mai ta guda shida da wanda kake yi guda biyar ta raka da biyu ta fi wancan kabbara ta farilla ƙarfi.
Na'am.
Za mu zo.
Mm.
Yanzu ne to malam, duk sallolin da muka yi na idi a kan doki na
Kai a kan doki kake yi?
Yayi.
guda
To farilla ce.
idan yanayi ya sake kama.
Nan gaba ka canja ka gyara.
Ne kawai. To, ka a daina.
Ya ma daina hawa dokin ba.
Ana Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ma ta daga Abdullahi bin Umar Allah kare da gare shi kana ya ce bayyana man nasu bi Qubai, tsakanin mutane suna kuma fi salatu subhi a sallah asuba, idh ja'ahum atin, sai mai zuwa ya zo musu. Wa kana ya ce inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama, hakika manzo sallallahu alaihi wasallama qad unzila alaihi lailatul alquran, an sauka wa manzon Allah alqur'ani jiya da daddare.
Mm. Mm.
Wa qad umira, hakika umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an yastaqbila alqiblata, da ya fuskanci alqibla.
Mm. Mm.
Fastaqbaluha, sai suka fuskanci alqibla. Wa kana wujuhum ila sham, da fuskar su ta kasance zuwa sham. Fastadaru, sai suka juyo ila ka'abati, zuwa ɗakin Allah.
Mm.
Me yasa suka yi haka? Da yanzu wannan shine masjidil qibla ta yi.
Mm.
An gani? Shine masjidil qibla ta yi ya cikin masallacin da ake zuwa ziyara a Madina ko? Amma da in bayan shekaru kamar shekara nawa kenan, an yi shekara 7 ba ma, amma da a masjidil qibla ta yi za ka ga da alƙiblar ɗaya sun yi alama, sannan sun yi wanda ake. To da yake kuma mutane suna da wani abu na daban, wai mutum kai da ka je sallah ka je masjidil qibla ta yi, wai sai ka kalli wancan alƙiblar kai sallah na bula, wai kuma ka da ka kalli wannan, wai sa ka?
Mm.
Da can ana kallo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen wata 16 aka yana kallon Baitul Maqdis, ba Baitul Lahi Haram ake kallo ba.
Mm.
Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai yake so a ransa, ina ma Ubangiji madaukakin sarki ya kaddara mu Baitul Lahi Haram za a rinka kallo ba Baitul Maqdis ba. To abin da manzo Allah yake so Allah yake masa.
Mm.
Sai Allah ya ce qad nara taqallubu wajhika fis sama'i falan nuwalliyannaka qiblatan tardaha fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram.
المسجد الحرام.
Sai Allah ya ce manzo Allah ya kalli wato Masjid al-Haram, Ka'aba kenan. Su waɗannan ba su san cewa tunda da daddare aka saukar da wannan aya wani wajhaka shatr al-masjid al-haram. Shi yasa cewa wasu da Abdulaziz Zanzani al-Dubaisi a cikin littafin sa na Ulumul Qur'an yake faɗar cewa suratul Fatah inna fatahna laka fatahan mubina da daddare aka saukar da ita.
Mm. يغفر لك الله ما تقدم من ذنبك.
Saboda shi a tsarin littafinsa ya kawo ayoyi da surori wanda aka saukar wa Allah da daddare, da kuma wanda aka saukar masa da rana, da wanda aka saukar masa yana halin tafiya, da wanda aka saukar masa yana halin zaman gida, da wanda aka saukar masa Allah yana kan shimfiɗa, shine alfurashiyu, da kuma wanda aka saukar masa Allah lokacin tsananin sanyi, da kuma wanda aka saukar masa Allah lokacin tsananin zafi. Duk a matsayin ka wanda za ka san alƙur'ani da tafsiri sai ka san wa'annan. To ita wannan wanda za ka shirar masu lara da daddare aka sauko wa manzon Allah ita. Shi yasa su waɗannan da
Juya.
An gane ko? Yawwa. An Anas bin Sirina, an karbo daga Anas dan Sirina, wato mahaifinsa maulan Anas dan Malik ne. Shi Anas dan Sirina an haife shi ga shekaru ba sahabin manzon Allah ba. Dan lokacin halifancin Sayyidina Usman, Allah kara masa yarda, aka haife shi da baki ɗaya. An gane ko? Ana masa alkunya da Aba Hamzata. Ya ji ruwayar hadisi daga Anas dan Malik, ya karɓi ruwaya daga Abdullahi bin Umar. Ya rasu shekara ta 120 daga hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato shi wannan Anas dan Sirina suna da yawa a gurin mahaifinsu. Akwai mahaifinsa shine shi Sirina, akwai ɗan uwan shi Anas bin Sirina, shi Muhammad bin Sirina, wanda shi ya fi ƙarfi a dangane da ruwayar hadisi kuma malami ne na tarihi. Shi Muhammad bin Sirina wan Anas din ya fi Anas din ƙarfi a wajen ruwaya, kuma shi ne za ka ji ana danganta fassarar mafarki zuwa gare shi, ta'abirin mana har littafi ne ake yi duk magana ta mafarki a ce yadda Muhammad bin Sirin. Wato wani irin baiwa Allah ya masa, shi malamin hadisi ne, duk da cewa mutane sun fi fassara shi da wato fassarar mafarki, amma yana cikin waɗanda suke marabata. A malaman hadisi akwai malamin Imam Bukhari, wato Yahya bin Ma'in, abokin Imam Ahmad bin Hanbali ne, wanda saboda gwaninta sa ilimin hadisi ana ce masa Hayyatul Wadi, macijiyar bakin ruwa, ta sha ɗaya bulbul ta hana wani ya sha.
Ta hana wani ya shawa.
Imam Ahmad bin Hanbali duk da baiwar da Allah ya masa a ruwayar hadisi, dan ana kallon cewa Imam Ahmad bin Hanbali ya haddace hadisan Annabi sama da miliyan a kansa, kuma sanadan wa matan kowane ne zai iya kawo maka hadisi wani an wani an wani har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ka. Amma duk da haka Imam Ahmad bin Hanbali yake cewa yana zaton Allah ya yi hadisin Annabi ne saboda ya haya. Ka gwani shi ya san gwani. Saboda haka shi kansa Yahya bin Ma'in ɗin nan malamin Imam Bukhari ne, to shi kansa yana cewa man asbat walad Sirina Muhammad, wanda ya tabbata a wajen ruwaya mai ƙarfin hankali ya'yan Ibn Sirin, ibn ya'yan Sirina babu kamar Muhammad. Wato akwai cikin sassa Muhammad bin Sirina ɗin nan, akwai wani abu nasa guda ɗaya, sai aka taba gaya masa wani ana cikin karatu, ya ce aka maka Allah, ya ce na yi mafarki ina kiran sallah. Sai ya ce to barka. Sai ya ce me ya faru? Ya ce aikin hajji za ka je. To shi kuma wata rana zuwa na karatu, sai wani ya ce aka maka Allah, ya ce na, ya ce na yi mafarki ina kiran sallah. Ya ce sata za ka da yanke maka hannu. Sai aka ce aka maka Allah, ya haka wancan ya ce ya yi mafarki yana kiran sallah? Sai ya ce ai shi mutumin kirki ne. Kaga za a fassara masa da wa'azzin nas bil hajji ya tuka rijala. Yadda shi kuma wannan ba, sai ya ce ai shi wannan ba mutumin kirki ba ne ba. Sai a kawo wasu suratu Yusufa sun ma qala muwaddin ayata iru innakum lasariquna.
Innakum lasariqun.
Kuma haka wancan yaji aikin hajji, wannan bai sata. To da ka shi sa kuma banki ne ka san ba zai fassara maka, kar ka je ka kinki abu duk wanda ya fassara ma ba daidai ba, haka ne za ta faɗa. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
To Anas bin Sirin ya ce istaqbalna Anas, Anas ya gabato hina qadima min Sham, lokacin da ya dawo daga Sham. Malakainahu, muka haɗu da shi bi aini tamrata, aini tamrata. Fara'aitu yusalli ala himar, sai na gan shi yana sallah akan jaki. Wa wajhuhu min zaljani, fuskarsa tana gefe. Yani an yasari Ka'aba, yana nufin a hagun al-Ka'aba. Fa qultu, nace ra'aytuka tusalli li ghairi al-qiblati, na ga kana sallah ba al-qibla ba. Fa qala, ya ce laula anni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaf'aluhu lam af'alhu. Yace ba dan na ga manzon Allah yana aikatawa wallahi ba da ban aikata ba. Shi yasa aka sai ta kawai ta kalla al-qibla, duk inda ka kada ta tayi shikenan. An gani? Yawwa. Sai mu tashi babu sukuni. Alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslu, rabewa insha Allah. Adabu qada'i hajati shine ko.
Shi ne shafi na 29. Adabu qada'i hajati, ladaban biyan buƙata. In mutum zai yi tsuguno, to wani ladabi yake so ya kula da shi? 14 guda 14 ne. 14 adaban, ladaban laduba 14 ne. Al'awwal, ladabi na farko, zikirullahi, ambatan Allah, inda iradatu dukhuli, yayin nufin shiga ban daki. Qabla al-wusuli ila mawdi'il adha, kafin saduwa zuwa bagiran kazanta. Kan ka shiga zaka karanta Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Fa yaqulu, sai mutum ya ce bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Da sunan Allah na neman tsarin ka ya Ubangiji daga shedanu maza da shedanu mata. Wannan addu'a tana da matuƙar tasiri sosai ga mutum ya rinka yin ta zai shiga ban ɗaki. Wa yaqulu ba'da al-khuruji, mutum yana faɗa bayan fitowa, minhu, daga ban ɗaki, gufranaka, zai ce gufranaka, alhamdulillahi alladhi azaba anni al-adha wa afani. Godiya ta tabbata ga Ubangiji da ya tafi da kazanta daga gare ni kuma ya bani lafiya. Yaya ne abin da za ka kalla kai wa Allah godiya? Wani lokacin akan samu irin kubewar ciki, mutum bai tsuguno ba, ga shi kuma yana ga cikinsa ya kumbura, kuma ya ji shi dandan, kuma ya je tsugunawa ya kasa. Wani ka ga yana ta nishi sai ka ce mace na naƙuda, sai da ƙyar zai samu ya yi wannan tsuguna. Wani kuma sai ya kasa ma, wani sai ya tafi asibiti, wani kuma bawali ne yake wahalar da shi. Mutum ya zo zai yi, yayi yayi ya kasa. Shi ne ke faɗa labarin wani ba Allah, wani dattijo ya zo zai bawali, yayyayi yana ta kuka. Wannan abu ba za ka sani ba sai ka je irin urology ka gani, sai ka sa kuka da kanka, sai ka ce Allah mun gode maka. Musamman yanzu ko da mutum ba larura ya haɗu da ita ba, lokacin sanyi, tsananin sanyi kamar irin yanzu, ko lokacin tsananin damuna, mutum ya farka da daddare kama ruwa, sai ka ga in ya tashi sai ya ji a matse, zai ji yana tashi in ya sai ya ji marasa saka yau, zai ga hannun ido yake. To wannan waye yawa mutum wannan baiwar? Allah ne. Yasa da dattijo da aka kai shi asibiti, aka ce za a ci za ya kasa bawali, ga yaya ga komai, sai aka ce ai aje a siyo kaza, a siyo kaza, kuma za a yi gaggawa fitar masa da wannan, a shiga da shi a yi masa minor surgery, zai biya kuɗi kaza. ‘Ya'yansa suka tafi su je su payment, sai kawai ya fashe da kuka. Sai likitan ya kalle shi ya ce, "Baba, lafiya kake kuka ko ba ka da ikon ka biya wannan kuɗin?" Sai ya ce, "Abin da ya baka mani Allah ya hore masa." Ya ce, "Amma a shekaru irin nawa, mai shekara ɗaya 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 sama da 60 ina bawali, ban taɓa biyan Allah ko sisi ba. Yau ga ɗan adam zai raba ni da bawalin da yake jikina, sai na biya shi kuɗi." Ya ce shi ne nake kuka irin godiyar da ya kamata a ce ne wa Allah tun a baya. To abu ne wanda yake Allah ya raba ka da bawali ba ƙaramin arziki ba ne.
Amin.
Shi za sai ka ce godiya ta tabbata ga Ubangiji da ya tafi da kazanta daga gare ni ya ba mu lafiya, Allah ya daɗe mu da lafiya.
Amin.
Wala yajuzu dukhul al-khala'i bi shay'in fihi dhikrullahi ta'ala. Baya halatta mutum ya shiga ban daki da wani abu da yake akwai ambatan Allah a jikinsa mai girma, kal khatami, kamar zobe, zoben da yake akwai sunan Allah a jiki, to bai kamata a ce mutum zai shiga ban daki da shi ba. Wal dirhami, ko kuma kuɗi dirhami wanda yake akwai sunan Allah a jiki. Wala yajuzu al-istinja'i bi shay'in fihi zikrullahi ta'ala. Bai halatta mutum ya tsarki da wani abu wanda yake akwai ambatan Allah a jiki ba, kamar akwai zobe a hannunka na ambatan sunan Allah kuma a hannun hagu, kuma ka zuba ruwa ka ce za ka yi tsarki da shi, wannan sai ya zama akwai gaskantarwa ga sunan Ubangiji. Asani, na biyu, an yi kaddamar rijlahu yusra fi dukhuli, ya gabatar da kafarsa ta hagu a wajen shiga ban daki, da kafar hagu ake shiga, wal yumna fil khuruji, a wajen fitowa kuma ya sa kafar dama. Asalisu, ladabi na uku, an ya qadiya hajatahu, shine ya biya buƙatar tasa, wa huwa jalisun, alhali yana tsugune. Arabi'u, na huɗu, an yi kima sitira, ya dawamar da sutura a jikinsa, a ta yi kuma ila al'ardi, har sai ya kusa dab da ƙasa. Kada mutum kawai daga sama ya kwance wandonsa ga baki da kuskure ne.
In ya kwance wandonsa, to yana ƙasa yana jansa, yana ƙasa har ya je mahallin da zai yi, sai ya gama abin da yake. In ya gama kuma zai fito ma ya ɗan ja tufafinsa, sanda zai ɗaga sai ya zama ya rufe jikinsa. Alhamisu, ladabi na biyar, an ya tafi da alamu da yin yusra, ya dawwama ya dogara kan kafarsa ta hagu. Ma'ana in zai tsuguna ya tsuguna akan kafarsa wannan ta hagu, wannan ta dama kuma sai ya kafe ta. To wannan yana ba shi ya buɗe kuma cinyoyinsa, wannan zai ba shi damar sauƙin fitar da abin da yake tare da shi.
Mm.
Asalisu na shida, ina baki 10 zuwa 14, an yi faru da bayyana faɗi zai ya buɗe tsakanin cinyoyinsa, dan in yana hana da cinyoyinsa, in ya zo tsuguno yana yi sai bata jikinsa. Wani kuma in ya tsoke jikin nasa wajen yi sai zama yana takura. Wani ya talibar mawdi a silba, ya nisanci guri wanda yake tsandauri, wanda yana fitsarin yana jawo masa jiki. Wal ma'a da'imi, ya nisanci wurin da yake ruwa da wamamme, ruwan da baya tafiya. Wani gabiyar asahu, kuma wanda ya je biyan buƙata ya lulluɓe kansa, ya je zai shiga ba haya ko abu an so ya dan lulluɓe kansa. Wa Allah ya takallama, kada kuma yayi magana illa li muhimmin, sai ga abin da yake mai muhimmanci. Kada yana tsugune yana bawali ko yana tsugune ya ringa magana, ba a son ya ringa wannan. Sai ga abin da yake mai muhimmi, ka hau bawatin nafsi, kamar tsoron tserewar rai, aw malin ko dukiya. Misali, ka san cewa gidanka, a falon gidanka kicin ɗin a cikin falon yake, shi ke nan kai kuma sannan a ciki ga ƙofar toilet, ka zo ka shiga an kunna gas, sai kuma ka ji motsin yaro ya shiga guri, sai kai magana, kai waye nan?
Mm.
Fita daga cikin kicin ɗin nan. To wannan fa haufu fawatin nafsi ne, don tsoron tserewar rai ne, zai iya zuwa ya yi abin da kai da shi duka gidan ma a tashi hankalinsu.
Mm.
An fahimta ko? Aw malin ko dukiya, kawai an gan shi a haka, kawai an kunna abu, ya zai ga wayar baba sai ya saka a cikin ruwan zafi, ai dukiya ce.
Mm.
Ko ba ga ba ne? To sai a yi magana. Wa ya taqiya riha, kuma sanda za ka yi tsuguno ka nisanci wurin da iska take tasowa, saboda galibi da shedanu take tasowa.
Mm.
Wal hujra, haka nan ka kiyayi ramin da ba kai ka haka shi ba. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taho tare da sahabbansa, Sa'ad bin Ubada ya je kama ruwa a cikin wani rami, sai aka zo aka same shi wanwar a ƙasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce me ya faru? Da ya je gurin manzo Allah sai magana da aljanu, me ya faru? Sai ya suna cewa na ni katanna sayyid al-khazraj Sa'ad bin Ubada, ramaina wa bi sahabaina falam na haɗi fu'ada.
Mm. Mm.
Suka ce mu ne muka harbi wato Sa'ad dan Ubada, shugaba a cikin Khazraj, mun harbe shi ne da kibiya, ba mu gushe ba sai da muka samu zuciyarsa.
Mm.
Manzo Allah ya ce to daga yau duk ramin da ba mutum shi ya je ya haka ba, nan kaga rami haka a filin daji ko a filin abu, ka kiyaye yin tsuguno a ciki.
Mm.
Saboda su shedanu idan suka je satan ji aka jefe su da wato shahabun sake da taurari irin masu ƙone su, to wanda suka wato za su yi jinya, irin waɗannan tsofaffin ramuka suke tafiya su yi jinya a ciki. Yasa sai mutum ya je ya haɗu da wata larurar da za ta sanadiyar har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Allah ka kiyaye mu. Wal mala'ika salasa, haka nan mutum zai yi tsuguno ko ba ko bawali ya nisanci gurin tsinuwa guda uku. Ina ne gurin tsinuwa? Wa hiya mawadi'ul julusin nasu, shine gurin da mutane suke zama suke hutawa. Mutum kawai ya je